Ba a basu a baya ba, akwai tanadin da muka yi musu musamman ga wasanni. Kowa ya san matashi mahi yawan su kashi 90% mutane ne waɗanda na mayar da hankali kan sha'anin wasa, musamman abin da ya shafi ƙwallo. Su ma na musu tanadin jesi da ƙwallaye, da izinin Ubangiji Allah yau za a gabatar da su. Bisa wannan ɗan takaitaccen bayani kuma ina mai shaida ma al'umma wannan yanki na ne, akwai gudunmawar da ni bayar ta turmin atamfa ƙwara 100 zan kai ga masarauta, zan kai. Akwai gudunmawar da ni bayar ta turamen atamfa ƙwara 100, wanda wannan turmin atamfa zan gabatar da shi a yau ga ciyaman ɗina na Runwa, wanda zan je mahaifata wurin uwayena waɗanda suka rene ni, su ma su mori masu yi ma mai daraja gwamna fata alheri, su ma su shaidi wannan mulki nashi. Da izinin Ubangiji Allah cikin su mace 100 za ta amfana da turmin atamfa sanadiyya ta. Bisa wannan ɗan takaitaccen bayani, akwai masu gidajen waɗanda suka taso daga nesa, sun baro abubuwan da suke, sun zo wurin wannan taro. Dole in takaita in ba su, in ba mai jawabi na gaba dama. Sannan kuma ina shaida ma al'umma masoya mai daraja gwamna, kowa ya san mahaihiyar mai daraja gwamna ita ce ta muna sila duk wani alheri da muka samu a yanzu. A yau ina mai gabatar da ma al'umma cewa wannan makaranta da masallaci da muka gudanar, mun sadaukar da shi, mun samu shi sunan mahaihiyar mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa. Muna roƙon Ubangiji Allah, Ubangiji ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa kwanciya hutu ne. Wassalamu alaikum, na gode, Allah ya saka da.
A hakikanin gaskiya yau ina tattare da farin ciki ƙwarai da gaske bisa ga wanda ni iske nan da kuma abin da za mu gabatar ba da daɗewa ba. Wannan matashi Alhaji Babangida ya kamata a ɗaga mashi tuta, kuma ina son a yi amfani da wannan dama a yi mashi kabbara guda uku. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Babangida, congratulations. Da za mu samu matasa irin Babangida, to da tuni mun yi ritaya da siyasa, to amma sun karanta irin shi. Tunda ba su yawaita ba irin su, za mu ci gaba da yi sai abin da hali ya yi. Ina son yi amfani da wannan dama a matsayina na mai bai ma gwamna shawara, kuma ina tsayuwa na a ƙashin kaina na Musa Zubairu, cewa ina tare da wannan matashi Babangida, kuma na ji daɗin abin da na ji kuma na gani zai gudana yanzu. Wannan ayyuka na alheri da ya ba iyaka, musamman ni wanda aka ɗora man nauyin ƙaddamarwa masallaci da makaranta. Ubangiji Allah shi saka maka da alheri cikin wannan aiki da kai ma addini. Allah shi ƙarfafar da kaya. Hanyar da kake kana samu kana wannan hidima ma al'umma, Ubangiji Allah shi yalwanta maka. Allah shi yalwanta maka da yawa. Shi baka ƙarfin zuciya. Don ba samun ba ne, zuciyar yi. Zuciyar ka yi, Allah ya baka ka samu zuciyar ka yi. Da yawa akwai waɗanda sun fi shi ƙarfi ta fannin kowane fanni, amma dai shi ya hi su zuciyar yi. Wanda duk ya kula da al'umma ta yi a matsayi ne na ƙarami matashi, amma daga maganar makaranta sai masallaci, sai maganar hanya, sai maganar walwalar matasa, a shirya masu hanyar wasanni, to ba ƙaramin tunani kai ba, kuma Allah shi taimake ka cikin wannan aiki.
Domin nan kusa dai a ƙarnin wannan siyasa da muke tunkara ta 2023, ban ga wani matashi ba wanda ya aiki kwatankwacin wannan aiki da wannan ƙane namu Babangida, wanda muke ce ma Babangida na Bazukson. Don haka matasan da ke wannan wuri, idan kun tabbatar da haka, to Allah ina so a bashi ban tafi na jinjinawa gare shi ga wannan aiki da ake. Na Ji daɗi da na ga wannan taro, kuma ina yi mashi addu'a Allah ya ƙara buɗe mashi hanyoyin alkhairi domin ya ci gaba da bankaɗo ayyuka na alkhairi ga wannan yanki. Ina ganin saƙon da za mu isa ma mai girma gwamna shine, tun da dai yana da Babangida a cikin wannan unguwa, to ita wannan unguwa ba sai an aiko da komi ba. Duk abin da za a yi, a yi investing a cikin Babangida. Mun tabbata cewa idan an kai investing a Babangida, to ba a yi investment ba wanda ba da riba, yana da riba. Domin duk wanda ke iya yi da abun aljihu ne, to ina ga an ba shi saƙon al'umma an ce ya isan mashi. Haka ina kyautata zato cewa al'ummar wannan yanki ko wannan unguwa suna da gamsuwa da cewa idan saƙonsu ya zo ta hannun Babangida, to ya zo ta hannu mai kyau, kuma zai isa ilima har da ɗoriya sai an ƙara musu. Ina roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗaukaka darajarka. Wannan hidima da kai, Allah ya sa a mizanin ka na ayyukan alkhairinka. Sannan kuma Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara ɗaukaka ka, ka tai higher and higher and higher. Ka fara haka, ba mu san iya inda za ka tsaya ba. Al'umma wannan unguwa, cikin program da na ji Babangida ya ambato a matsayin abubuwan da yake yi, duk cikinsu babu na yawa, kuma duk cikinsu abubuwa ne na gina al'umma, na gina mutane. Haka ba zan so ya canye abun shi kadai ba, ladan ya samu shi kadai. Ni ma ina so in yi haɗaka da shi wurin ganin cewa a sakamakon dama da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle ya bamu, da kuma alkhairan da ke shigowa hannunmu a sanadiyyar mai girma gwamna. Kun san yadda abin yake. Abin ya ka zubo daga sama, akwai wanda ke iba a mataki na farko, akwai mataki na biyu, har ta gangaro zuwa ga al'umma. Domin ma muna cikin waɗanda idan alkhairan mai girma gwamna suka zo, akwai daidai gabar da mu ma muka samu namu kaso. Domin ma a ƙarƙashin wannan kason da muke samu mai sanadiyar mai girma gwamna, to zan so in yi musharaka da shi Haji Babangida wurin ganin cewa matasan da nake gani a cikin wannan unguwa, tabbas na san akwai waɗanda mai yiwuwa sun ƙare karatunsu na sakandare ba a samu an ka wuce gaba ba. Tabbas na san akwai wanda mai yiwuwa an ƙara sakandare, sakamakon jarabawa ko dai bai hito ba, ko ya hito yana da tangarɗa. To haka, Honorable Babangida, ina son mu yi musharaka da gidauniyata ta Jarumin Gusau Foundation, wanda muke ba da tallafin karatu, cewa daga wannan unguwa, daga cikin mutanenka, na baka slot, wato gurbi na mutum 10 a fara da su. Ko dai waɗanda sun ƙara karatu suna son su tai makarantar gaba ga sakandare domin samun diploma ko NCE, ko kuma waɗanda sun ƙare sakamakon bai yi kyau ba, ana son a gyara jarabawa, wato za a yi remedials kenan. Mutum 10 daga wannan unguwa. Kuma ba sai wata shekara ba, a'a, wagga shekara da su za a fara. Zakas tana nan tana ɗauka, sauran makarantu irin Maru suna nan suna ɗauka. Don haka daidai lokacin da ka kawo su, bi iznillahi daga wannan shekara za a fara amfana da wannan shi.
Da sauran manya-manyan baki da uwaye da kuma ɗaliban wannan wuri, ina maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Honorable Ahmed Abdullahi Shinkafi, Special Advisor na mai girma gwamna. Na zo nan domin in wakilci Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Ya tura ma wannan takardar gayyata yau domin baya gari, dan in zo in wakilce shi a wannan wuri. To alhamdulillahi, wannan matuƙa abin farin ciki ne na wannan taro da kuma irin abubuwan da aka lissafa a wajen wannan bawan Allah da ya aiwatar na alhairi zuwa ga al'umman wannan yanki. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara yawaita mana ire-iren su a irin wannan a kowane wuri a cikin jihar Zamfara.
A bisa ga wakilcin da na zo in yi nan, magana ta gaskiya ina cikin ƙarancin maganganun da ya kamata in yi, domin abin da na zo in wakilta to na tarar da abin ya zama ninkin ba ninkin ɗin abin alhairin da ya gabar aka riga aka gabatar a wannan wurin. So magana ta gaskiya ina buƙatar, duk da yake kowa riga san dai shi Alhaji Sani Abdullahi Wambai Shinkafi irin abubuwan da yake aiwatarwa a faɗin jihar nan baki ɗaya. To ina buƙatar zan ƙara sanar da shi a bisa ga ayyuka na alhairi da an ka fara da kuma level ɗin da ayyukan sun ka kai da kuma inda ake buƙatar taimako akan wannan al'amari, domin ya ƙara a ƙara review na akan abin da ya ce a ba da wakilci a kan shi. A duk da yake Honorable Musa Zubairu ya riga ya tafi, akwai wani nauyi da na so in ɗora mashi na magana aikin hanya da na ji an kira an fara yi kuma ana neman gudunmawa. To duk da yake aikin hanya matuƙa ya yi ƙarfin ayyuka na mutane ko in ce individual, na so in damƙa wannan amana aiki ga hannun Honorable Musa Zubairu domin ya kai wannan ƙorafi a hannun gwamna baki hannu da hannu, domin a sanar da shi cewa ga halin da al'umma wannan yanki suke ciki kuma ga gudunmuwar da suke nema, a ga abin da akan iya a yi ko a fara kamin zaɓe ko kuma ya zama to kamin Allah ya sa ruwan sama su sauka, a ga gudunmuwar da gwamnati za ta iya yi a wannan aiki. Domin dukkan ayyukan da za a bayan nan wurin gaskiya mutane ba za su iya yin shi ba, domin hanya tana da faɗi kuma tana da yawa kuma gari ne ya riga ya shiga ciki. Amma duk da haka a bisa ga wakilcin da mun ka zo yi, insha Allahu Rabi za mu yi ƙoƙari mu gabatar da ƙorafi na wannan hanya domin a kai shi daidai inda ya dace da kuma dukkan gudunmawar da za a iya zuwa a gudanar da al'umma wannan yanki namu. Ubangiji Allah ya saka mashi da alhairi kuma Allah ya ƙara yawaita irin su a faɗin jihar nan. A cikin wannan, duk da yake na so in ce a yi review wannan abu, akwai alkawali da aka kuma magana foundation din da aka ce a bazo a buɗe nan wurin, akwai gudunmawa ta ₦100,000 da shi Alhaji Sani Abdullahi Wambai Shinkafi ya gabatar a wannan wuri. Amma duk da haka na ce za a sake review wannan abu a bisa ga ayyukan da suke a ƙasa, domin wannan abun ya yi kaɗan gaskiya. So don haka insha Allahu Rabi za a gabatar da wannan abu, zan gabatar da complaint ɗin shi kuma zai ƙara review kuma zai kira ku kuma za ku ga abin da za a yi insha Allahu Rabi. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Ayyukan alherin da suka fara shigowa unguwar nan, wannan su martabe ne sun fara kenan, ba wai an sun tsaya daga nan ba. Insha Allah abubuwan alhairai za su ci gaba da malaluwa a wannan unguwa. Kuna gani duk abin da kuka ga mun yi bai rasa nasaba da irin training din da His Excellency ya muna na ayyukan alheri, because His Excellency mutum ne da ko da yaushe yana jin farin ciki ya ga cewa an yi aikin alheri da al'umma sun ji daɗi, an taimaka ma al'umma ko yaya ne, bai da abin da ya fi wannan abin faranta mashi rai. Idan muna biye da shi muna ganin akwai masallatai hamsin salawatu da dama da ya tsaya sallah kawai, daga sallar nan zai ba da izinin a rushe masallatan a sabunta su. Ya yi haka a masallatai da dama a cikin garin nan. To kuma mun san cewa insha Allah mutum ne, mun san cewa insha Allah idan ya dawo second term za mu ga abin da mafi wanda muke gani a halin. Na san cewa an gabatar da korafi na gyaran hanya wadda ta taso daga kan hanya zuwa kasuwar ɗari, wanda na san da suka gabace ni sun yi maganganu game da irin da abubuwan insha Allah. So a madadin kowa da kowa ina godiya da time ɗin da aka wani sa in tofa albarkacin baki na, kuma an ce zan gabatar ma team na unguwa da ƙwallon ƙafa, amma kahin team, amma kahin in gabatar masu da ita, da zan ce ba zan gabatar ba sai na ga katin zaɓen kowa na PVC, amma dai tun da ban zo da wuri ba wanga kun sha. Amma idan na dawo zan gabatar da wata sai na ga katin zaɓe na kowa, kuma kowa ya tabbatar min da cewa zai zaɓi APC, zai zaɓi gwamnatin Matawalle, kuma za a APC tun daga sama har ƙasa. Ni kenan ina gabatar da wannan ƙwallo zuwa ga wannan team na unguwa a madadin baban gida da kuma
A jawabin mai girma DG kenan.
In ta shiga sai na shiga. Wallahi in ta shiga sai na shiga. Wallahi.
Awal, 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 awal,
wanda ya shiga wai ina riƙe ruwa ya ce to ban shiga. Wallahi in ta shiga ko gwamna
Martaba, muna gabatar da jawabi a madadin bawan Allah da ya ƙoƙarin gina wannan wuri a sadakatun jariya zuwa ga mahaifiyar mai daraja gwamna na wannan jiha. Da izininka za mu ba da dama domin ka gabatar da takaitaccen jawabi na sa albarka game da wannan muhimmin aiki.
Gambo.